Duk mutumin da aka masa kayi ɗaya, aka masa kayi biyu, ai na ukun ma ya tabbata insha Allah.
Ana dai jiran hukuncin Supreme Court.
Eh, Supreme za ta tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna insha Allah.
Su ma suna cewa su za ta tabbata insha Allah.
In ka kalli doron shari'ar da yadda tsarin shari'ar ya taho, wajen hujjoji guda tara aka fi su, ko ƙwaya ɗaya ba su kare kansu a kai ba. Wayannan hujjojin suna sane da su kuma sun ba da gudunmawa su da kansu wajen tabbatar da wannan hujjojin.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da ke tafe da ni, na zo ne domin na bayyana farin ciki da kuma taya murna ga zababben gwamnan jihar Kano wanda kotu ta tabbatar da shi a karo na farko da karo na biyu, shine Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, Damuna Baki Mugunta, gwamnan jihar Kano da izinin Ubangiji 2023, kamar yadda kotu ta tabbatar.
Jam'iyyar adawa fa sun ɗaukaka ƙara fa, har yanzu bata gama nuna ba.
Ta nuna mana, ai ta nuna. Duk mutumin da aka masa kayi ɗaya, aka masa kayi biyu, ai na ukun ma ya tabbata insha Allah.
Ana dai jiran hukuncin Supreme Court.
Eh, Supreme za ta tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna insha Allah.
Su ma suna cewa su za ta tabbata insha Allah.
In ka kalli doron shari'ar da yadda tsarin shari'ar ya taho, wajen hujjoji guda tara aka fi su, ko ƙwaya ɗaya ba su kare kansu a kai ba. Wayannan hujjojin suna sane da su kuma sun ba da gudunmawa su da kansu wajen tabbatar da wannan hujjojin. Tunda bari in ɗauko ma manya-manyan hujjoji daga ciki. Hujja ta farko, ƙuri'u. Akwai lauyan NNPP a ciki, akwai wakilin NNPP a ciki, akwai lauyan INEC a ciki, akwai wakilin INEC a ciki, akwai lauyan APC a ciki, akwai wakilin APC. Haka aka zagaya local government ba local government aka fitar da wayannan ƙuri'u. Sun tabbatar kuma sun yadda kuma sun amince, lauyoyinsu ba su Musa ba, sannan lauyoyinmu sun tabbatar da wannan, sannan kotu ta tabbatar da wannan a karo na farko, kotu ta tabbatar da wannan a karo na biyu. Abu na biyu shine nuna cewar Abba ba ɗan jam'iyya ba ne. Wannan abin kotu ta tabbatar da shi, lauyoyinsu ma sun gamsu cewar eh, ba ɗan jam'iyya ba ne, saboda me? Suna ya bambanta, namba ta bambanta, abubuwa da yawa ya bambanta. Wannan abin ya tabbatar. Wannan kaɗan kenan daga cikin hujjoji guda tara wanda jam'iyyar APC take tafa da su a kotu, kuma ta tabbatar da su a kotu, kuma ta gabatar da su a kotu. Wannan ya tabbatar kuma aka yi endorsing, kotu ta yi endorsing ta farko tribunal, haka appeal, haka yana tabbatar maka insha Allahu ta'ala a Supreme ma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine zai yi nasara insha Allah.
Su ma fa sun ce sun gama tattara hujjojinsu wanda za su kare ga abubuwan da kuka A sun bayyana hakan sun ce sun gama shiryawa.
Tirela nawa? A mun gani mana a baya an cika mota katuwa an tafi tribunal da jajayen littattafai, kuma ba mu ga abin da suka yi ba. To ban sani ba ko dai kai kana da wata hujja da zaka kawo cewar yau gashi sun ɗauko tirela kaza.
Ga dai aikace-aikace nan da suka bujiro da su suna ta yi na raya birnin Kano da
Har yanzu babu wani aiki zaka daga ka ce ga wani aiki kwakwara wanda jam'iyyar NNPP ta yi wanda ke wannan aiki ne wanda al'umma Kano za su amfana.
Ga aikace-aikace nan da suke ta tawassali da su a birnin Kano.
Kamar me? Rushe filin Idi, ko kuma rushe daula, ko kuma ma'aikata 10,600 wanda mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗiba, mutum 10,600, ka zo ka cire su ka wanke kalar da su.
An ce an ɗauke su ne ba bisa ƙa'ida ba, shine ake tantance su.
Sama da mutum ina zuwa sama da mutum miliyan ɗaya sama da mutum miliyan 1 da wani abu a filin Idi. Akwai mai 'ya'ya huɗu mace ɗaya, akwai mai mata huɗu, 'ya'ya 18 ko 'ya'ya 20. Wayannan mutanen ka zo ka rushe musu inda suke cin abinci.
Dama sun bayyana cewa za su sun yi alkawari in sun hau za su rushe, kuma suka cika alkawarinsu.
Inda suke neman abinci. Sun yi alƙawari za su rushe. To wanda suka zaɓe su da suka rushe ko wanda ba zaɓe su ba? Ai shi mulki In ka ci mulki na kowa da kowa ne, balle ma bai ci ba.
A wai su sun cika alkawari.
A ran gizon ƙuri'a ya bayyana cewar bai ci ba. To don haka sun zo da haushi. Da haka ne zaɓin da nake jiran kantoma ma shine ya zaure ya sauri ya tura wannan 30 biliyan naira da kotu ta umarce shi tura su, saboda kai ya zo ya sauka. Dan in ya sauka to ba sai da za a samu wannan 30 biliyan naira ba. Kotu ta ba da dama.
Ku ba za ku biya ba?
Tunda har yanzu ba mu je ya appeal ba. Muna nan akan bakan mu kuma sai an biya wannan kuɗi. Dan Dr. Nasiru Gawuna ba zai zo ya biya da kuɗin talakawa ba. Yawwa, ya daure ya san hanyar da zai nemo da wanda ya ziga shi ya zo ya biya wannan kuɗin. Wannan kira ma da nake kenan, wannan kuɗi talakawa a zo a ba su kuɗin su, wanda aka rushe guri a zo a biya su haƙin su. Wannan shine a taƙaice. Zancen da kake wai cewa wai a wannan a to wa ma ya zaɓe su, wa ma ya zaɓe su bayan an gani, tunda ba a gama tantancewa ma lokaci ya ƙure. Da sai mun fitar da ƙuri'a sama da 300,000 da wani abu. Lokaci ne ya ƙure, muka tsaya iya local government 20 da wani abu.
A ƙarshe, wani saƙo kake da shi?
A saƙona, muna kira ga al'ummar jihar Kano cewa mun san cewar mutane ne masu son zaman lafiya da zaman lafiya. To duk wani wanda yake so ya zo ya kawo fitina da tashin hankali, a yi haƙuri. Da Allah muna kira da 'yan jam'iyyar APC cewar idan Allah ya tabbatar da Dr. Nasiru Gawuna a Supreme Court, da Allah kai a hargowa. Mun san mutane ne nutsatsu, masu hankali, masu sanin ya kamata. A yi hamdala, a yi sujudu shukur, a gode wa Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah ya sa Dr. Nasiru Gawuna ya mulki lami lafiya ya gama.